إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 15 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hijr, a cikin wannan littafi mai albarka Diya'ut Ta'wil, littafin Sheikh Abdullahi bin Fodi taghammadahu Allah bi rahmati. Insha Allah za mu tashi aya ta sha aya ta 23 insha Allah. Jiya mun aji aya ta 22, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 27, ta 20 da ta 23. Jiya mun aji aya ta 24, yau za mu tashi aya ta 20 da 22, afwan. Jiya mun aji aya ta 22, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 23. Wa inna lanahnu nuhyil mauta nuhyi wa numitu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Allah ce wa inna lanahnu nuhyi wa numitu. Mu ɗin nan mu ne waɗanda muke rayarwa kuma mu ne waɗanda muke kashewa. Wato Allah shi kaɗai ne mai rayarwa kuma shi ɗai ne mai kashewa. Wato yana rayarwa kuma yana kashewa kulla hayawanin wa namin, duk wani dabba wanda ke da rai da duk wani abu wanda ke ƙaruwa, ko da icce ne ko da tsire ne, Allah ke rayar da shi kuma shi ke kashe shi. Wa nahnu alwarisuna, kuma mu ne masu wanzuwa bayan komi ya ƙare, sai ya kasance Allah shi kaɗai da saura. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, komi mai halaka na in ba Allah ba. Albaquna, ma'ana mu ne masu ragewa. Narisu jami'al khalqi, sai mu gade dukkan talikai. Duk wanda adda wani abu to ya bari, ya bar shi a duniya. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun bar abin da muka miƙa muka baku, abin da muka baku kun bar shi bayan bayukan. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum.
Kun zo muna ɗaiɗaiku, kowa zai isko Allah shi ɗai, bai tare da kowa, bai tare da komi. Kamar yadda ya taho tsirara a duniya, haka zai koma tsirara. Duk abin da kuka samu mun ka jibinta muku, to kun bar shi wara'a zuhurikum, bayan kun bar shi. Allah ce mu ne masu gadewa, ma'ana albaquna narisu jami'al khalqi, mu ke gade dukkan talikai, komi yadda ya hito gare mu kuma gare mu zai koma. Karrara damira, Malam Abdullahi ya ce Allah ya maimaitar da damiri fi inna lanahanu, cikin inna lanahanu. Kun ga inna, wanga damiri na na wanda yake shine sunan inna, sannan nahanu shi kuma taukidi ne gare shi, maimaitawa na ga na nahanu, da na damiri ne na almutakallimu ma'ahu gairuhu aw mu'azzimun nafsa. Haka nan nahanu shi ma damiri ne na almutakallim wa ma'ahu gairuhu aw mu'azzimun nafsa. Illa akwai bambanci tsakanin na da nahanu. Wannan nahanu damiri ne wanda yake munfasili, wanda abadan yana tahowa ne wato marfu'i, amma na shi sarki ne cikin damirai, don yana tahowa marfu'i, yana tahowa mansubi, yana tahowa majaruri, ko ina tahowa yake, kuma shi ɗaya a haka nan cikin damirai. Lirraf'i wan nasbi na salah, wato na ya kyautatu ga raf'a da nasba wa jarrin da kuma jarra, duk ya kyautatu a sanya shi. Yana tahowa marfu'i, kamar ka ce darabna, kaga damiru raf'in mutaharrik na. Yana tahowa mansubi, kamar ka ce darabana zaidun, na mansubi ne, ya taho maf'ulun bihi. Ko anna ko fina, ya taho majaruri. Saboda haka wannan damiri sarki ne cikin damirai, shi yana da dama ya taho ko ina mansubi, marfu'i, majaruri. Amma nahnu damir faslin ne, shi yana tahowa ne da'iman wato marfu'i, don koyon shi mubtada ke tahowa. To Allah ya ce inna wa inna lanahnu nuhyi, lalle mu mu ne waɗanda muke rayarwa, wa numitu, kuma muna kashewa, wa nahnu alwarithuna, kuma mu ne masu gadewa, bayan komi ya halaka mu za mu ya saura. Malam ya ce wato wa karrara damira, Malam Abdullahi ya ce Allah ya maimaita damiri fi inna lanahnu, cikin inna da lanahnu. Don me Allah ya maimaita wannan damirin? Maimakon Allah ya ce wa inna nuhyi wa numitu, sai ce wa inna lanahnu, ya maimaita nahnu. To abin da a hikiman maimaita shi, inji Abdullahi, ya ce liddilalati alal hasri, don ya nuna takaitawa. Wato kenan babu wani mai rayarwa kuma babu wani mai kashewa in ba Allah ba. Shi a fa'idan maimaita nahanu, wato ya zama taukidi ga na. To wa akkadahu bi inna wallami likaunil kalami ma'a man yaqulu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. To nan kuma Malam Abdullahi ya ce Allah ya maimaitar da, wato Allah ya ƙarfafa magana ga Allah ya ƙarfafa ta da inna. Wa inna, kun ga inna, Allah ya ƙarfafa maganar da inna, wallami kuma ya koma ƙarfafa ta da lamu, wa inna la nahnu. Kuma taukidi guda biyu kenan, ga inna ga lamu, lamu muwatta'atu lil qasam. Me yasa an ka ƙarfafa maganar da inna da kuma lamu? Mala ya ce likaunil kalami ma'a man yaqulu, saboda kasancewar magana ana magana ne tare da waɗanda suke cewa, masu musun tashin alkiyama, ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Saboda in akwai inkari, Wanda ake magana da shi yana da inkari, to in za a jeho mai magana sai a jeho mai ita tare da taukidi, kuma taukidin nan ya zama gwargwadon ƙarfin inkarin shi, gwargwadon ƙarfin taukidin da an kai mishi, saboda ga a rage mai inkarin, ko ya yadda ko kuma ya zan inkarin shi ne an tuƙe shi ga inkarin. In za a jefa magana ga wanda bai da tunanin, bai da inkari ga maganar, sai a jefa mai ita ba tare da taukidi ba. In ka ce ja'a Zaidun, ba wanda ke sauraren ka bai musun tahowar Zaidu, amma in yana musun tahowar Zaidu sai ka ce mai qad ja'a Zaidun, ka ƙarfafa da qad, ko inna Zaidan qad ja'a, inna Zaidan qad ja'a, ko ka ƙara da ƙarfafa in musun suna da ƙari, wallahi inna Zaidan qad ja'a. In musun na da ƙarfi ƙwarai, kai ko sai ka ƙara ma magana ƙarfi wanda ke rinjaye wannan musun. To Allah waɗanda yaka magana da su yana magana ne da waɗanda ka musun tashin alkiyama. Ashe ko lalle ka ga maganan nan akwai buƙatar ƙarfafa ta. Shi yasa sai Allah ya ce inna wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarisin. Walamma bayyana, lokacin da Allah ya bayyana kamala ƙudratihi, kammala ikon shi, Allah mai cikakken iko ne. Wato tun da inda Allah yake magana cewa wato abin nan waja'alna fis sama'i buruja, tun daga can bayyana kamala ikon Allah na Allah kai har zuwa wanga wurin. To da Allah ya bayyana kamala ta ikon shi cewa yana da iko akan komi, shi yayi kaza a sama, yayi kaza a sama, yayi kaza a ƙasa, wanda duka suna bayyana dalilin cika iko ne. Wa huwa dalilun ala ilmihi, duk abin da ya nuna kamala ikon Allah to kuma shi ka zama dalili akan ilimin Allah. Saboda kaddara, imani da kaddara yana da matakai. Mataki na farko na kaddara shine ilimi, ya zan Allah ya sa abin. Sannan na biyu shine rubutawa, Allah ya rubuta abin. Sannan na uku shine mashi'a, Allah ya ga dama abin. Sannan na huɗu shine halitta abin da gudanar da shi. To kowane abu ga kaddara yana da waɗannan matakan guda huɗu. To duk dalilin da ka nuna ikon Allah ga gudanar da abubuwa, to shi ko yana zama dalili akan ilimin Allah ga abin. Ardafahu, to bayan haka sai Allah ya goya shi bi bayani kamala ilmihi, da bayanin kamala ilimin Allah, cewa ilimin Allah shi ma kammalallen abu ne, wada ƙudurar shi take kammalalla, to haka ikon shi, ilimin shi yake kammalalle. Faqala, sai Allah ya ce wala qad alimna almustaqdimina.
ولقد علمنا المستقدمين. ولقد علمنا المستأخرين.
Allah ya ce wala qad alimna almustaqdimina minkum wala qad alimna almustaakhirin. Haƙiƙa mun san waɗanda suka gabata daga cikin ku, kuma mun san waɗanda suka jinkirta. Wannan akwai bayanai daban-daban game da shi. Shin ana nufin cewa mun san waɗanda suka gabata tun daga wato Annabi Adamu alaihi salam, tunda an ce minkum, daga cikin hukumar mutane, wato kenan mun san waɗanda suka gabata, waɗanda aka samar da su, da waɗanda aka haifa, da waɗanda suka mutu tun daga Annabi Adamu alaihi salam. Kuma mun san almustakhirina, waɗanda suka zo baya, daɗa daga nan har zuwa alkiyama, duk wanda zai zo to Allah ya sani. Wato Allah ya san abin da ya furce baya, Allah ya san abin da aka yi. Man taqaddama minkum wiladatan wa mautan, wanda ya gabata daga cikin ku ga haihuwa, waɗanda aka haiho can ba Tun daga Annabi Adamu alaihi salam, wanda Allah ya halitta da ƙasa, da Hawwa matar shi wadda Allah ya ta da gare shi, da kuma sauran iya ne waɗanda aka samar da su tsakanin maza da mata. Wa huwa wa mautan min ladun Adama, tun ko daga Annabi Adam alaihi salam, tun daga Annabi Adam. Allah ya san kowa. Mutum nawa ne aka yi yau daga Annabi Adamu zuwa yau? Mutum nawa ne? Ba wanda ya sani in ba Allah, amma shi Allah ya sani. Dawa dawa ne ɗaiɗaikunsu Allah ya sani, yawansu gaba ɗaya Allah ya sani, mazansu da matansu Allah ya sani, kowanensu da wani nau'i ne, wani Balarabe ne, Bahillace ne, Inyamuri ne, Badakkare ne, Kutukula ne, su wane ne, duk Allah ya riga san su. Ya san su, ya san yadda suka rayuwa, ya san yaren da suka amfani da shi, ya san irin wuraren da suke, to Allah ya sani. Ya san zowansu kuma ya san komawarsu. Min ladun Adama, tun daga Annabi Adamu alaihi salam. Wala qad alimna almustaakhirin, kuma Allah ce kuma wallahi haƙiƙa mun san waɗanda suka jinkirta, waɗanda za su zo daga baya, daga nan ko har ƙarshen kowa da kowa har alkiyama. Almutaakhirina, masu jinkirta, ila yawmil qiyamati, har zuwa yini alkiyama. Aw man kharaja min aslabir rijali wa man lam yakhruj ba'du, ko ma'ana mun san wanda ya fito daga cikin tsatson mutane, duk wanda an ka haifa nan baya inda an ka hito, to Allah ya sani. Wa man lam yakhruj, da wanda bai wada hitowa ba amma suna nan taye, to Allah ya sani. Ba'du, wanda ba a samar da shi ba takwan bai haife shi ba. Aw ko kuma man taqaddama fil Islami aw al jihadi aw kulli ta'ati, ko abin da Allah ka nuhi nan cewa mun san waɗanda suka gabata da waɗanda suka jinkirta, Allah yana nuhin mun san waɗanda suka gabata ga musulunci, waɗanda suka fara karɓar musulunci, Allah ya san su. Awul jihadi, ko waɗanda suka gabata ga yin jihadi, in a kira zuwa ga jihadi waɗanda za su fara tafiya. Aw kulli ta'atin, ko duk wani aiki na da'a ga Allah, in an ka ce sallah, Allah ya san masu fara zuwa sahun gaba. Ran Juma'a Allah ya san masu fara zuwa. Wuraren wa'azi Allah ya san masu fara zuwa. Sadaka Allah ya san masu farawa. Fitar da zakka, sada zumunta, duk wani aiki na alkhairi na da'a ga Allah, Allah ya san waɗanda a ‘yan gaba gaba. Wa man ta'akhkhara, da wanda zai zo daga baya, wanda daga baya suka musulunta, ko sun yi jihadi daga baya, akwai waɗanda suka gabace su ga jihadin, ko wani aiki na da'a sun zo sun yi daga baya, akwai waɗanda suka fara yi. To Allah ya san waɗanda suka fara da waɗanda suka yi daga baya. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce wa fihi dalilun ala fadli awwal al-waqti wa saff al-awwali. Mala ya ce wannan aya tana iya zama dalili akan fadala wadda akwai ga farkon lokaci, wanda zai zo farkon lokaci yayi sallah farkon lokaci. Wannan aya tana nuna ainihin wato dalili akan falalashi. Wala qad alimna almustaqdimin minkum wal mustaakhirin, wala qad alimna almustaakhirin. Kaga Allah ya san waɗanda suke sallah a farkon lokaci, kuma Allah ya san waɗanda suke yi a ƙarshe, duk Allah ya sani. Kaga wannan ya nuna falala ta yi farkon lokaci kamar yadda Ibn al-Arabi ya faɗa. Wasafil awwal, kuma da yin sahu na farko, sallah sahun farko, kaga yana nuna falalar sahun farko. Al-mustaqdimin su ne waɗanda suka gabata, waɗanda a sahun farko, masu sahu na biyu, sahu na uku, waɗanda dai suke can gaba gaba. Wal mustaakhirin, wal qad alimna al mustaakhirin, mun san waɗanda a yan baya, can sahun baya. Kaga sahun gaba Wani yana shekara 10 bai yi sallar juma'a sahun gaba ba. Kullum dai yan baya dai, kullum dai baya. Har amince da shi, wai kuwa na tawa masallaci. Saboda waɗanda a can gaba gaba su ake gani, in rashin lahiya ta samu mutum sai an gane bai nan, saboda sahun na farko yake, ko sahun na biyu, ko sahun na uku. Saboda haka da wata matsala ta samu a ganin shi ba ana gane cewa to bai nan. Akwai uzuri. Amma wanda ya zan kullum dan baya ne, wa ka kula da mashi ko bai nan ba aka gane ba, ma gane bai nan. Saboda shi kullum baya baya ne, kullum baya baya, baya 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 baya. Na gaba kuma gaba dai gaba dai. Ku gabata, Allah ya gabatar da ku, in kun jinkirta kuma Allah ya jinkirtar da ku. Ibn al-Arabi ya ce wannan yana nuna falala da ke akwai a yin sallah farkon lokaci. Allah ya san waɗanda suka yi farko da waɗanda suka yi daga baya. Kuma wannan yana nuna wato yin sallah sahun gaba, sahun farko. Lakin ma jawara al-imama la yakunu li kulli ahadin, wa inna ma huwa liman qala alaihi salam liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Malam ya ce to amma fa duk da ana so ka yi ƙoƙari ka zama sahun gaba, amma wanda ke maƙwabtaka da liman la yakunu li kulli ahadin, bai dace kowa ba, ba ga kowa yake dacewa ba. Wanda yake daga shi sai liman, to akwai waɗanda a ayyanannu waɗanda su ya kamata su zama ga su ga liman, ko da sahun gaba ɗin inda dai ga su gadda liman, to akwai waɗanda ya kamata su zama haka nan. Bai dace da kowa da kowa ba, saboda akwai waɗanda annabi ya yi magana sallallahu alaihi wasallam, wato wa inna ma huwa liman qala alaihi salam, wannan kusa ga liman yana ga waɗanda annabi ya ce game da su liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Annabi ya ce ma'abuta hankula, masu hankali, masu ilimi su zama sun jibince ni daga cikinku. Kaga ana son mallamai masu hankali, manya ba 'yan yara ba, su zama su a kusa ga liman, gab da liman, dab da liman, kamar tsakiya, sahun gaba, tsakiya wajen liman, kusa kusa ga liman. To ana son masu ilimi su zan kusa ga liman. Waɗanda kun san idan lalura ta samu liman, ƙila an yi sujuda liman ya aza goshi ne ga ƙasa aka ga bai ɗauko ba, ashe liman rai ya yi hali ne. To kaga wa ya kamata in akwai waɗanda ulul ahlami wannan shiga ɗaya za su yi, sai a jaye liman sai su ci gaba da sallah daga nan wurin da liman ya tsaya. To amma wanda bai cikin ulul ahlami wannan me san yadda zai, bai san yadda zai yi ba. Shi yasa ake son ma'abuta ilimi su zama su a kusa ga liman ko sahun gaba, to dabra da liman, kusa ga liman, su su ne a nan. Fama yalil imama yanbagi an yakuna liman hadha sifatu. Wato abin da a kusa ga liman, wanda ka bin liman, ya kamata ya kasance ga wanda wannan ita asuba ta ya zan cikin ulul ahlami wan nuha. Fa in nazalahu ghayruhu ukhira anhu wa yataqaddamu huwa ilayhi li'annahu haqquhu bi amri sahibi shari'a. Malam ya ce wato in wani ya sabka ga wannan wurin, wurin da a kusa ga liman, sahun gaba kusa ga liman, wani wanda bai cikin ulil ahlami wan nuha ya zo ya tsaya wurin, ukhira anhu, a jaye ke shi daga wannan wurin, sai a jaye shi da nan. Wa yataqaddamu huwa ilayhi, shi wancan da ya cancanta wanda a dan da cikin ulul ahlami wan nuha, waɗanda su an malamai musu na addini, sai ya gabato ya shiga wurin, shi ko sai a jaye shi. La'annahu haqqu, don ko haƙƙin shi ne.
Zama wurin haƙƙin shi ne. Don haka ko wani yayo gaggawa ya zo wurin ya tsaya, to hidda shi aka yi daga wurin don ulul ahlami wan nuha su zama sun gabato su tsaya wurin. Ina aka samu wannan? Mala ya ce bi amri sahibi shari'a, saboda umarnin manzon Allah sahibi shari'a allazi la yantiqu anil hawa, shi ya faɗa cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. To saboda wagga magana ta annabi, ko wani ya tsaya wurin wanda bai cikin ulul ahlami wan nuha, to ja ke sha kai daga wurin, wanda ya cincinta sai ya zo wurin ya tsaya. Kal mihrabi, kamar mihrab, wannan wurin da liman ka tsashi ake cewa mihrab, wurin tsayawar liman. Huwa mawdi'ul imami, bagiren liman, shi ma shi ko haƙƙin liman na shi dai adda wannan wurin. Taqaddama aw ta'akhkhara, liman ya zo da wuri ko ya jinkirta, wurin shi dai ne. Wani bai cewa ya riga liman, to bare ya tsaya inda liman ka tsayawa, kuma bin sallah zai yi, ya tsaya na inda liman ka tsayawa saboda ya taho kamin liman. A wannan wurin haƙƙi ne ga liman, ya zo da wuri ko ya jinkirta. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce qad sahha anna al-khulafa al-arba'a, ya inganta khalifohin manzon Allah ɗin nan guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, wa baqil ashara, da sauran 10 ɗin nan, asharatul mubashsharatu bil janna, sauran 10 ɗin nan, wato sauran shidda ɗin nan baya ga waɗanga, wato khulafa'ul arba'a, sauran shidda cikowa 10 ɗin. To Ibnu Hajar ya ce kanu abadan amama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil qital, sun kasance abadan in an ka zo wurin yaƙi su azzagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su azzagin manzon Allah, su a gaba, su kai manzon Allah escort wurin yaƙi gaba gaba. In za a fara su ba a fara da su. Amma kuma wa khalfahu fi salati, kuma su a bayan manzon Allah wajen sallah. A wajen yaƙi su a gaba gaba ga manzon Allah, wajen sallah kuma su ne baya ga manzon Allah, dab da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Fi safil awwal, a sahu na farko. Laysa ahadun min al muhajirin wal ansari yaqumu maqama wahidin minhum ghaba aw shaida. Ba a samun ɗaya daga cikin muhajirina ko daga cikin lansaru masu hijira daga Makka, ko waɗanda sun ka tarbi annabi da masu hijira a Madina, ba a samun wani ɗaya ya koma maƙama wahidin minhum, yana tsayawa matsayin wani ɗaya daga cikin waɗanda, cikin ɗaya daga cikin mutanen ga 10 waɗanda Allah ya ma bishara da aljanna, annabi ya musu bishara da aljanna. To ba a samun wani ɗaya daga cikin sahabbai muhajiri da ko ɗaya daga cikin lansar ya tsaya matsayin ɗaya daga cikinsu inda ɗayan suka tsayawa. Gaba au shaida, daɗa ya halartu, yana ya waku bai nan ko ya halarta, ko yana nan ko bai nan, kowa bai tsayawa wannan wurin. Abinda Ibn Hajar ya faɗa kenan. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
To wagga aya wato kamar sharhi ne ga abin da ya gabata, wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin. Wagga aya wa inna rabbaka huwa yahshuruhum kamar sharhi ne gare su, sharhi ne ga wancan bayani. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa yahshuruhum, shi ke tadda, shi ke tara su, shi ka tashe su kuma ya hada su wuri ɗaya a fagen alkiyama. La mahalata, ba magewaya, tabbas sai abin ya gudana. Lil jaza'i, dan yin sakamako. Allah zai tara su dan ya min sakamako, ya biya su ayyukan su kyakkyawa da kuma masu muni. Mala ya ce wa tawsidu damiri lidilalati ala annahu alqadiru wal mutawalla li hasharin.
To damiri da an ka tsakaitar a nan, inna rabbaka huwa, wannan huwa ɗin da an ka tsakaitar, maimakon in wa inna rabbaka yahshuruhum, sai an ka zo an ka tsakaitar da huwa. To mi an hikima ga tsakaitar da wannan huwa ɗin? Mala ya ce abin da ya sa haka, liddilalati ala annahu alqadir, don nuna cewa Allah shi kaɗai ne mai iko, wal mutawalla li ashari, kuma shine mai jibinta tayar da su, la ghairu, ba wani ban da shi. Kaga yufidu mi? Yufidu al-hasara. Wa tawsidul damiri huna yufidu al-hasara, yana fa'idantar da hasari cewa babu wani wanda ke tara mutane ya tadda su ya tara su wajen alkiyama in ba Allah. Wa tasdirul jumlati bi inna, sannan fara jumlar da an kai da inna, wa inna rabbaka, aka fara da inna, shi ma akwai hikima da ta sa Allah ya haka nan. Malam ya ce, Malam Abdullahi ya ce, li tuhaqquqil wa'di, don tabbata alƙawalin, cika alƙawalin da tabbata shi. Wa tambayi ala anna ma sabaqa min ad-dilalati ala kamali qudratihi wa ilmihi bi tafasil al-ashiya'i yadullu ala sihhati al-hukm. Sannan da nunawa, wato faɗakarwa, fara jumlan nan da an kai da inna don tabbata alƙawalin ne, sannan da kuma faɗakarwa ala anna ma sabaqa, akan cewa abin ga da ya gabata, min dilalati, na nunawa, ala kamali qudratihi, bisa ga kamala ƙudura Allah. Waɗancan ayoyin duk da muka karanto waɗanda suke nuna kamala ƙudurar Allah, wa ilmihi, kuma da ilimin Allah, kamala ilimin Allah, bi tafasilil ashiya'i, da tafasil na abubuwa, abubuwa Allah yana shi adda ikon su rarrabe, kuma ya san su rarrabe kowane ɗaya. To wannan fara ta da inna ɗin nan ya dullu ala sihhatil hukm, yana nuna ingancin hukuncin, cewa hukuncin daidai yake, kama sarraha bihi bi qawlihi, kamar yadda Allah ya bayyana da cewa ta yi innahu hakimun alim, lalle Allah shine mai hikima a cikin hukuncin shi. Hukuncin nan da yayi ingantacce ne, hukuncin da Allah ya yi daidai yake, Allah masani na ga duk hukuncin da yayi. Ai bahirul hikima, mai rinjaye hikima, hikima Allah rinjaye ya ce, ta fi ƙarfin hikima kowa. Mutuƙinin bi af'alihi, kuma Allah mai kyautatawa ne ga ayyukan shi. Alimun, kuma Allah masani na, wasu a ilmuhu kulla shay'in, ilmin Allah ya lilwanci komi. Wa yajuzu an yakuna alwasfani, mala ya ce kuma yana halitta sifohin gabi su zama waɗanda sifohin guda biyu, inna rabbaka huwa yahshuruhum, da kuma cewa innahu hakimun alimun. To waɗanda sifohin guda biyu, malam ya ce yana iya halitta, yana iya kyautatuwa, wato an yakuna alwasfani, sifohin ga su zama guda biyu, nasharan, su zama buɗewa da faɗaɗawa da ƙarin bayani, liƙaulihi, ga cewar da Allah, inna lanahnu nuhyi wa numitu, da kuma cewa wala qad alimna almustaqdimina minkum wala qad alimna almustaakhirin. To wagga cewa da Allah yi wa inna rabbaka huwa yahshuruhum wa innahu hakimun alimun, yana iya zama kamar sharhi da ƙarin bayani ga waɗancan abin da suka gabata, cewa wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarisin, da kuma cewa wala qad alimna almustaqdimina minkum wala qad alimna almustakhirina. Wannan cewa wa inna rabbaka huwa yahshuruhum wa innahu hakimun alim yana zama kamar sharhi da faɗaɗa bayani da ƙarin bayani ga wancan. Malam ya ce wasa ilmuhu kullu shay'in wa yajuzu an yakuna alwasfani nasharan liqawlihi inna lanahnu nuhyi wa liqawlihi wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin. Walamma zakara, lokacin da Allah ya ambaci jumalan, jumloli, Min al-ayati, na ayoyi, almabsusa, waɗanda Allah ya watsa su, fil afaqi, a cikin sarari na sama da ɓangarorin ƙasa. Ashara, sai Allah ya yi ishara, ila ayatil anfus, bisa ga ayoyin da suka shahi rayuwar mutane. Hassan misa Allah ya wannan don kwadaitarwa ala shukuri lin ni'mati, kwadaitarwa ga agode ma ni'imar da Allah ya biha, da irin wannan hikima wadda Allah ya sa cikin halittun shi, ya sa ga mutane farkon halittarsu da rayukansu da ni'imomin da aka yi masu, don ya zama kwadaitarwa ga gode ma wannan ni'imar biha. Bi qaulihi, sai Allah ya ce wala qad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Kun ga farkon ni'ima wadda Allah ya yi ma mutum ita ce farkon halitta shi, a samar da shi bayan babu shi. Don haka sai Allah ya soma da farkon halitta. Allah ya ce wa qad khalaqnal insana, haƙiƙa mu mun halicci mutum. Al insana, mala ya ce Adamu, shine annabi Adam. Hal ata ala al insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Lokaci ya kasance ya hurce akan mutum, cewa da annabi Adamu, wanda yake lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu wanda ake ambato ba, babu shi, babu alamar shi. Adam kanshi, wanda shi a asalin mutane, shi a uban mutane, to an yi wannan lokacin gare shi babu shi. To farkon halitta, Allah ce wala qad khalaqnal insana, mun halicci mutum Adama, awul jinsu, ko jinsin mutum gaba ɗaya, da Adamu ɗin da duk waɗanda suka zo cikin zuriyar shi. Mun halicce shi min salsalin, daga laka busassa. Ɗinun yabis, ɗinin yabis, laka busasshe, ajwaf, mai kwararo a cikin shi, mamzujin biramli, wanda an ka cuɗanya da yashi. Kun san magina masu gina tukane da tuluna, kun san lakar da suke ɗebowa, sai sun samu yashi mai gurori, sai su haɗa su kwaɓa wannan lakar da shi, saboda zai fi ƙarfi, su sa ƙaiƙai, su sa mi wanda zai ɗaure lakar. Ƙabla ɗabhi, gabanin a dafa. Kun ga in aka zo ginin, sai an garwaya da ƙaiƙai, an garwaya da yashi mai gurori da wannan lakar, saboda lakar ba ta tsaya ita dai. Kamin a zo a dafa, in an ka gina, sai a zo a shanya da rana. In ya bushe, in an ka kwankwasa, ana ji yana sau sau sau, saboda ya bushe. Yusma'u lahu salsala, ana jin sauti gare shi, ai sautun, ana jin sauti gare shi. Shi an ma'ana salsale, wato laka. Mun halicci mutum daga laka mai sauti, laka ɗanya ta bushe, an ka garwaya ta da yashi, aka zo aka gina, aka aje ta ta bushe ga rana, in an ka kwankwasa ta ana jin tana sauti. Kaga Allah bai halicci annabi Adamu daga laka sadda take ɗanya ba, don ya nuna ikon shi. Kaga sadda take ɗanya, ga inda ga tunanin mutum ne, ai ta yi saurin karɓar rayuwa. To amma Allah ya aje ta sai da ta bushe, in an taɓa ta kana jin sauti sau gare ta. Idza nuqira, in aka kwankwasa. Fa idza dubikha, to in an ka dafa shi, kana fakhara, sai ya zama cingaro, sai ya koma kasko ko tulu ko tukunya wanda yake ya koma tsingaro. Min hama'in, asalin kuma wato wannan lakan wadda take ta bushe, in an gasa ta koma tsingaro, to da gare ta na an halicci mutum. Kuma daga ina wannan lakar ta hito? Min hama'in, daga ɗanyen laka. Ɗanyen laka ta asalin da. Tinun aswad, wani laka ne ɗanya mai baƙi, mutaghayyir, kuma wanda yake ya canza, ya canza, ana jin ware shi.
Kun san da an kwaɓa laka an ka aje shi yayi kwanuka, ana jin lakan yana wari, musamman in an ka mai irin ramno ko kuma wani abin nan kaikai ko wani abu wanda ake kwaɓa da shi. In an ka bi ana jin warin lakan. Min ɗoli mujawaratul ma'i, saboda daɗewa da maƙwabtaka da ruwa, an samai ruwa ya daɗe da sanyi har wasu abubuwa cikin sun ruɓa, ana jin wari ne. Sifatun li salsalin, wannan Malam Abdullahi ya ce sifa ce ga salsal, min hama'in sifa ce ga salsalin, ai ka'inun min hama'in, ai ma'ana mai kasancewa daga laka, au badalin, ko kuma ya zan badali bi harfin jari tare da mai da harafin jara, min salsalin, kuma aka dawo da min, aka ce kuma min hama'in. Kaga hama'in sai zan badali daga salsal kuma tare da mai da harafin jarra, kamar yadda yake can an sa harafin jarra min salsal, nan ma sai an ka mai da shi min hama'in. Masnunin, daga laka baka wadda yake mai wari, wadda ta canza saboda tsawon daɗewa kwaɓe, masnunin wanda yake abin surantawa bisa ga suran mutum. Aka suranta wannan laka bisa ga suran mutum kamin ta zama mutum, ta zama Annabi Adamu alaihi salam. Musawwarin surata insanin, abin surantawa da suran mutum, min sanatal wajhi, daga gehen huska, ai sabahatu gehen huska, aw masabubun, ko kuma wato min hama'in masnunin. In ma a ce min hama'in masnunin, daga laka abin surantawa wadda aka suranta ta bisa ga suran mutum, ko a ce min hama'in masnunin, daga laka abin zubawa, masnunin abin zubawa. Kal jawahiril muzaba, kamar wani jauhari wanda ake zubawa in an ka narke shi, muzaba abin narkewa, tusabbu fil qawalibi, wanda ake sa cikin wasu ma'aunai waɗanda suke suranta shi sai hito cikin suran mutum. Kamar da masu bulo kai sai su zuba cikin wani ma'auni da zai hito da abin cikin bulo, ko kuma masu yin tiles sai su zuba cikin ma'aunin da ke hitowa da wannan abin daidai. Shi ma akwai ƙawalin wanda an ka sa sai ya hito da surar lakar, sai ta hito da surar Annabi Adamu alaihi salam. Ka annahu ufriga lahman, sai zan kama an zuba nama, wato fasuwira minha, sai an ka suranta shi daga wannan lakar. An zuba nama aka suranta daga wannan lakar, suratul insani, suran mutum. Aw muntinun, ko kuma masnunin, ana iya cewa abin da aka nuni da shi wato min hama'in masnunin, daga laka baka wanda yake masnunin mai wari. Masnunin ana iya cewa musawwarin suratul insani, ko masbubun wanda an ka zuba cikin wani ma'auni da ke iya hitowa da shi da surar mutum, ko kuma masnunin, wato a ce ana iya cewa mumtinun, wato masnunin mai wari, laka mai wari, mumtinun. Min sannal ma'a idza taghayyara. Ina an ka ɗauko wannan masnunin? Daga sannal ma'u, ruwa, sannal ma'u, ruwa ya canza, idza taghayyara, in warin ruwan ya canza sai a ce sannal ma. Eh? Wa anharin min ma'in ghairi asin, marmaro na ruwa wanda ba ya canzawa, asin sannal ma. Wal jana khalaqnahu.
خلقناه من قبل من نار المسموم.
Allah ya ce wal janna, aljani, ma'ana jinsin aljani. Ana nuhi da shi Malam Abdullahi ya ce abal jinni, uban aljannu. Wa huwa Iblis, shine Iblis, shi as sunan Abul janni, Iblis shi ababan aljannu, kamar yadda yake Annabi Adamu shine Abul insi.
Shi kuma Iblis shine abul jinni. Wakila aka ce aljanu abul jinni wa Iblis abul shayatin. Aka ce a'a, wato aljan abul jinni, ana nuhin da aljanu shine uban aljannu, wa Iblis, shi ko Iblis ana nuhin shi abu shayatin, uban shedannu. Kenan an hidda aljannu daban, shedannu daban. Malam Abdullahi ya ce wal awwalu asaf, amma magana ta farko ita ce mafi inganci. Ai uban aljannu da shedannu duk uban guda na. Wasu aljannu, wasu kuma shedannu, wasu na ƙwarai, wasu ba na ƙwarai ba. Kamar yadda mutane suke, wasu kafirai, wasu lalatattu, wasu tsinannu, wasu la'antattu, wasu 'yan bid'a, wasu 'yan sufaye, wasu masu mugun mayagun aƙidu cikin mutane. Haka su ma aljannu haka suke. Akwai 'yan ta'adda, akwai shedannu, akwai kafirai, akwai 'yan bindiga cikinsu. Cikin shedannu ba, cikin aljannu akwai 'yan bindiga, kamar yadda cikin mutane akwai 'yan bindiga. Eh? Wa inna minnal muslimuna wa minnal qasiduna kunna tara'iqa qidada. Cewa mu cikin mu akwai musulmi cikin aljannu, wa minnal qasiduna, kuma akwai waɗanda suke 'yan ta'adda tsinannu, akwai su manisanta daga rama, waɗanda ba na ƙwarai ba akwai su, duk suna nan. Kunna tsara'ika qidada, mun zama hanyoyi daban-daban. Yadda kuka ga mutane daban-daban, haka su ma aljannu suke. Yanzu ga munan muna karatu, Allah sai ɗaya sa aljannin da auren yana nan yana sauraron karatu. Na kirki suna nan, a zo a yi sallah tare da su, a yi karatu tare da su, wuraren wa'azi tare da su. Su ko shedannu wuraren shedana, in an zo gidajen mata, wuraren shan giya, wuraren kiɗe-kiɗe, su ko ƴan iskan su suna nan tare da su. Kunna tsara'iqa qidada. Don haka aljan shine uban aljannu baki ɗai. Aljanni shedan shi ya uban aljannu baki ɗaya, Iblis da shedannunsu da waɗanda an na ƙwaransu, duk Iblis abbabansu. An gane ko? Shine malai wal awwalu asahu li'anna shayatin naw'un min aljinni. Saboda in aka ce shedannu wani nau'i ne na aljannu, ai ba wai shedannu wasu masu zaman kansu ne ba, su daban aljannu daban ba. A'a, cikin aljannun ne shedannu ke hitowa. Akwai shedannun aljannu, akwai shayadinul insi, shedannun mutane. Lishtirakihim fil ishtinani, saboda sun yi tarayya ga ɓoyewa, ba a ganin su, suna ɓoye. Ai ma'ana al-istitari, suturcewa, ya zama ba a ganin jikinsu sai in lokacin da suka ga dama su bayyana ga mutane. Wakila urida bihil jinsu, aka ce a'a, ana nuhi da jinsi, wal jana, jinsin aljannu. Kun gane ko? Wato kama urida bihil insu, kamar da in aka ce al'insu ana nuhin jinsin mutane, haka in aka ce aljanu ana nuhin jinsin aljannu. To jinsin aljannu ko kuma uban aljannu shi a Iblis, ko kuma aljannun gaba ɗaya da shaidannun da waɗanda ba shaidannun ba gaba ɗaya. Wato wanti sabuhu bi fi'ilin yubasiru, malam ya ce yi mishi nasba da aka yi da wani fi'ili ne wanda yake fassara shi. Kun ga waljana an yi mishi nasba ko? To min yi mishi nasba, akwai wani fi'ili wanda yake mudmari, wanda yake khalaqnahu shike fassara shi. Wannan abin da malaman nahwu suke ce mishi, suna ce mishi al-ishtighalu, ishtighalul fi'li anil maf'ul bihi bi damiri. Wato shagaltuwar fi'ili ya hita batun maf'ulun bihi, sai ya zo ya yi nazba ga damirin maf'ulun bihi din. Shi ko maf'ulun bihin da ya gabata sai a kaddara mai wani fi'ili wanda yake mai kama da wanga da anka ambata, wanda yake shine ya mishi nazba. Kama abin kaddarawa, wa khalaqanal janna khalaqnahu wal arda wada'aha lil anami wa wada'a al arda wada'aha lil anami. To duk inda kun ga wannan ana ce mishi al ishtighal, ishtigali. Ishtigalin nan ana iya yi mishi wannan sunan na farko sai a yi mishi raba, sai zan matsayin mubtada. Jumlar da ta taho wadda take tare da damirin shi, sai a ce jumlar nan ita ce khabarin shi. Kamar misali a ce wal an'ama khalaqaha, sai a ce wal an'amu khalaqaha, inda ba Qur'ani ba ne, ba a canza ga Qur'ani. Sai a ce wal an'amu ya zan mubtada, khalaqaha wannan jumlar ta khalaqaha ita a khabari fi mahalli rab'in. To nan ma inda ba Qur'ani na ba, ana cewa wal janu khalaqnahu, sai zan aljanu sai zan mubtada, khalaqnahu sai zan jumlan nan fi'iliya, jumla fi'ili da fa'ili, sai su zan ita akabari ga ainihin wancan mubtadan. Ana iya cewa hakan. Yace khalaqnahu, mun halicce shi, min qablu, tun farko. Aljannu, ma'ana jinsin aljannu, mun halicce su tun farko. Me ma'ana tun farko? Min qablu, wato qablu an shahe mudafin ilaihi din shi ne, wato min qabli adama, eh, kamin annabi Adam. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Alif lam mim, gulibat rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, ay min qabli galbatihim wa min ba'di galbatihim. Sai a shayi ainihin mudafin ilai, sai a nemi ma'anar shi. Ai khalaqnahu, mun halicce shi, min qablu, mun halicci aljannu tun kamin halitta annabi Adam. Wato kun ga Iblis ya girme annabi Adam. Eh, kamar wani dattijo da ya zo muƙabala da wani mallami, ya ce to mallam, ka san na ya girme maka. Mallam ya ce kai ko Iblis ya girme ma. In ta tsoha da ba to ina ruwan addini da na girme maka? A aka yi hujja aka magana. In ka girme min, to shaidan ya girme ma. Don haka yanzu magana hujja aka yi. A yara ne, yan ƙanana ne, masu ƙananan shekaru. To Ƙur'anin fa, shi ma ƙananan shekaru gare shi? Ko hadisin na annabi fa, shi ma ƙananan shekaru gare shi? In ba ka amsa daga yaro, yaro shi adda aya ko shi adda hadisin? Min qabli adama, tun kamin annabi Adamu an halicci aljanna. Aw qabla al-insi, ko kuma gabanin mutane gaba ɗai, aljannu sun gabaci mutane. Min naris samumi, daga wuta mai tsananin baƙin zahi. As-samumi ma'ana wadda take shiga saboda zafinta da laushinta, tana shiga cikin kafafen gashin mutum na jikin shi, ko ina cikin jikin mutum kutsa take. Alhar shadidi, abin da aka ce ma as-samumi, zafi mai tsanani, annafizu fil masami, wanda ke zarcewa ya shiga cikin kafafen gashin mutum. Asalin samumi, abin da a asalin samumi, harrun nahari, zahin rana na da rana, ba na da dare ba. Kama annal harur, kama yadda yake haruru, harrun laili, zahin dare, shi kuma shi aka ce ma harur. Eh? Wa idafatun nari ilaihi, jingina wuta zuwa ga wannan samumi din, aka ce nari samumi, aka zaba ta ga samumi. Me yasa aka yi haka nan? Mubalaghatan, don kai matuƙa. Kama bi rajul su'in, kamar da aka ce rajul su'in, mutumin mugun abu. Ai ma abucin mugun abu, kaga ma abucin zayi, za ka ce naru samu, wutar zafi mai bakin zafi. Rajul su'in, mutumin mugun abu. Maimakon a ce mutum mai mugun abu, sai aka ce rajul su'in. Kun san haka Imam Malik ya ce ko? Wani mutum ya suka Imam Malik cikin masallaci, ar-rahmanu alal arshi stawa, kai ban sawa. Imam Maliki, Allah ya ce Allah ya daidaita ka al'arshi, yaya ya daidaita, ya iswayin Allah yake? Imam Maliki hankalin shi ya tashi, aka ga kala ta canza. Sai ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu biɗa wa ma araka illa rajul su'in, fa amara bi ikhraji. Imam Malik ya ce to ita dai istiwa'i an san ma'anarta da lugarta, amma wal kaifu majhulun, kaifiyar istiwa'in Allah majhul, ba wanda ya sani. Har annaba ban san kaifiyar daidaita Allah ba, bale kowa nan.
Balle kai ka tambaya ya istiwa'in Allah yake. Wal imanu bihi wajib, amma imani da Allah ya daidaita akan al'arshi, wannan wajibi ne. In baka imani da wannan ba, to baka imani da Allah ba. Don kusa akwai rukunan imani guda shidda ko? An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wani an rukuni na farko, an tu'mina billahi. Al imanu billahi wa yashtamilu ala arba'ati ashiya. Imani da Allah ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. An tu'mina bi wujudihi, ka yadda da akwai Allah din. Wanda yake waɗanda suke musun babu Allah ‘yan kaɗan ne cikin mutane, ala mukabaratin, su ma akan girman kai, irin su Fir'auna, ma alimtu lakum min ilahin gairi wa ana rabbukum al'ala. Yayi da awa uluhiyya da rububiyya, mukabara ake ce mishi, duk ya san ƙarya ne. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Ayoyin Allah duk sun yi musun su, amma sun yi yaƙini haka yake ga rayukansu da zuciyarsu, sun tabbatar da haka. Fir'auna ya san ƙarya ne. Duk da gulbin Nil cewa ya gida ne yake hitowa, wa hadhihi al-anhar tajri min tahti. Ai waɗanga goramu da gani, wanga gulbi na Nil gida na yake hitowa, dan banza. Shi har za an ka ja gulbi aka kai mai gida ne zai yi amfani da shi, amma yanzu jahilai yake waɗa ma wai da gida ne gulbin ke hitowa, shi ya yi shi kenan. Mukabara kenan. An yi wasu lokacin Abi Hanifa waɗanda suka musun babu Allah, suna jayayya da Abu Hanifa. Aka ce to a sa lokaci, an ka sa rana. Lokacin da a daidai a zauna da Abu Hanifa, lokacin nan Abu Hanifa bai zo ba. Sai ga Abu Hanifa. Aka ce to mallam, ka muna alkawali ba, ga lokacin da za ka zo. Ya ce eh, abin da ya sa ban zo lokacin nan ba, akwai wani abin mamaki da tsaye da ni ina yi. Nina na ya ce wata jirgin ruwa ce wadda ba ta da matuƙi, ita take tahiya ta kwasu mutane, ta yo lodi da kanta, ta ciko da kaya, ta zaka ta zo ga tashar jirgi, ta hita ta sabke kayan da kanta, ta koma ta kuɗo wasu. Babu kuma matuƙi, babu masu lodi, babu masu sabkali. Ita jirgin da kanta ita ke lodo mutane, ta lodo kaya, ta zo ta tuka kanta, ta tsayar da kanta, ta sarke mutane, ta sarke kaya, kuma ta koma. Yace ni shi ni tsaya ina mamaki. Malam wanga ba aiki hankali na ba. Ya shi jirgin ruwa ka iya wanga aiki da kanta, babu matuki, kuma babu mai sabkali, kuma ta ɗauki kaya kuma ta zarke. Sai ya ce to yanzu wagga samar da kuka gani, in jirgi ba ta iya lodi da kanta, ta sarke da kanta, wagga sama ka tsaya kuma babu wanda ya yi ta. Yanzu ƙasar ga a ce babu wanda ya yi ta. Nan in Abu Hanifa ya hujjace su, don dama Abu Hanifa mai kaihin ƙwaƙwalwa ne da basira. Nan maganar jayayya ta tsaya. To abu na farko, ka yi imani da akwai Allah, al'imanu bi wujudi, afillahi shakkun fadir samawati wal ard. Akwai kokanto game da Allah da ya halicci sama da ƙasa? In kana kokanto, shin baka mamakin ga sama nan ga ƙasa ta tsaya, haka yi mamakin cewa babu wanda ya yi ta? Imani da akwai Allah ke. Sannan na biyu, al'imanu bi rububiyyatihi, kai imani da Allah shine rabbu li kulli shay'in, shi adda sama, shi adda ƙasa, shi ya halicci mutane da aljannu da tsuntsaye da duwar watsu da rana da wata da taurari da sama da ƙasa da duniya da lahira da aljanna da wuta da siradi, to Allah ya yi su. Rububiyar Allah kenan. Babu mai jayayya da Allah akan wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Mushrikan can masu bautar Lata da Uzza da Manata da Hubal da Yagusa da Ya'uka da Nasara, wa Allah ya ce wallahi in ka tambaye su wa halicci sama da ƙasa, wallahi abin da za su ce maka Allah ya yi su. To fa anna yufakun, ya suke juyawa zuwa ga bautar Lata da Uzza da Manata? An ce wa halicci sama da ƙasa, ka ce Allah. Mu kai ka kira shehu mutum banza. Mu shehu yayi, shehu yayi rana, yayi wata, yayi sama, yayi ƙasa, yayi mutum, yayi aljanni, yayi dabba.
Ni shehu yayi wanda kaka barin Allah kana kiran shi? Eh, an ka ce ka bari kuma ba ka bari don shege tsaurin kanciya. Ni an dalilin ka? Kuma in an ce wai sama ka ce Allah, wai ka ce Allah, wai shehu ka ce Allah, wai rana ka ce Allah, amma kuma ka dawo ka yi tuntube ka kira shehu. Wani dalili ke gare ka? To imani da cewa Allah shine rabbu ruhi Allah. Sannan na uku, al-imanu bi uluhiyatihi, kai imani da babu abin bauta in ba shi ba. Duk nau'o'in bauta, kira, neman ceto, neman agaji, duk ga Allah. Raja'i da khawfi duk ga Allah. Ba a kai garawa ga kabarin kowa. In ka kai garawa ga kabarin shehu, da kai da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, duk mushrikai kafirai kuke. Shehu ya yanke wannan hukuncin, karanta Nurul Albabi. Ba a kai garawa kabarin kowa, ko kabarin manzo Allah ba a kai magarawa na kowa ba a kai. In ka kai ka zama mushriki. Uluhiyya Allah a bar mai abitan shi kada yake bauta ba. Na uku kenan. Na huɗu cikin imani da Allah, an tumina bi asma'ihi wa sifatihi, ya zan kai imani da sunayen Allah kaf da sifofin Allah baki ɗaya. To wanga in an ka ce an tumina billahi, sai an samu waɗanga abubuwa guda huɗu gare ka sannan kai imani da Allah. In babu waɗanga guda huɗu, babu imanin ka da Allah. Don haka sai ka yi imani da cewa akwai shi, shi Allah din. Sannan ka yi imani da rububiyar shi, babu wani mahalicci, ba wani mai gudanarwa, ba mai kashewa da darayarwa da azurtawa da ba da lahiya da sa ciyo, babu wani banda Allah. Sannan ka zo ka yi imani nau'o'in bauta kaf babu wanda aka wasu ba Allah ba. Sannan ka zo ka yi imani da sunayen Allah da sunayen Allah. Yanzu ka samu rukuninka na imani na farko tukuna, na an tu'mina billahi. In ko kai yi musun cewa kai musun sifohin Allah, don haka musun Allah baya sama, musun sifohin Allah na ba ka yi imani da sifohin Allah da sunaye ne ba, ba ka da wannan ɓangaren na tauhidi. Don haka shi Fir'auna yana cikin waɗanda suka yi musu game da Allah, kuma musun da suka yi mukabara ce, ba don bai sani ba, ƙididanci ne da ƙarfin hali, ƙarfin hali ne. Don haka sai ka yi imani da cewa akwai Allah. Wato malam ya ce wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, ko Ubangijinka Allah shi yake tara mutane, shi ke tale abin nan yi musu sakamako ranar alkiyama. Innahu hakimun, kuma Allah mai hikima ne, hikimar shi ta hucce ko ina. Alimun, kuma Allah masani na. Wasa ilmuhu kullu shay'in, ilimin Allah ya faɗaɗe komi, babu abin da Allah bai sani ba. Wa yajuzu an yakuna alwasfani nasharan liqawlihi inna lanahnu nuhyi wa qawlihi wa liqawlihi wa laqad alimna almustaqdimina wa laqad alimna minkum mustaqdimina wa laqad alimna almustakhirina. Walamma zakara jumalan min alayati, ko oh mun koma baya ko wa laqad khalaqna insana insana min salsalin min hama'in masnunin wal jana khalaqnahu min qablu min naris samumi. Mun halice shi daga wuta wadda take mai tsananin bakin zahi. To shine malam ya ce alharu shadid annabiz fil masam asalu samumi harrun nahar, kama anna alharur harrul layl, wa idafatu an-nar ilayhi mubalagha, kama fi rajul su'in. Rajul su'in, mugun mutum. Ni magana akan Imam Malik, da wani ya zo ya samu Imam Malik cikin masallaci ya ce Ar-Rahmanu al-Arshi tawa kai tawa. Imam Malik abin da ya ce mai al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajibin, amma dole ne kai imani da Allah yana sama ga. In ji Imam Maliki. Ina malikawan ƙarya, mu malikawa ne. To Imam Malik ya ce dole duniya ne ka yarda da Allah na sama. Duk wanda bai yarda da Allah bai sani ba, ƙarya yake, ba dan malikiya na. Malikiya ƙarya ta. Ka san wai su suna ganin malikiya a hagare da ko mu malikawa ne. Malikawa Ba ku tare da aqidar Maliki ku ce muku kanku Malikawa. Ai farkon abin da mutum ka haɗuwa da mutum gare shi babu kama aqida. To kun saba ma aqidar Maliki kuma ku ce ma kanku Malikawa. Malikawa ƙarya kuke yi. Wallahi ba Malikawa ne ba ku, ƙarya kuke Maliki. Aqidar Maliki daban, taku daban. Ba ku haɗu da Maliki da aqida ba, ina za ku haɗu da shi? Shi yasa Imam Maliki ya ce Allahu fi sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin. Allah yana can sama akan al'arshi, amma wa ilmuhu fi kulli makanin, ilimin shi na ko ina. Ko ina Allah akwai ilimin Allah, amma zatin Allah yana sama. Kun ji aqida Imam Maliki? Duk wanda ya ce muku shi ba Maliki ne ya ce Allah bai sama, ku ce ƙarya kake, wallahi kai ba Maliki ba ne. Ku gaya mai ƙarya yake. Aqidan Maliki Allah na sama ita aqida ne. Kuma duk waɗanga a'immatul arba'a duk aqida su Allah na sama. Aqida annabawan Allah, Allah na sama. Aqidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah na sama. Aqidar sahabban manzon Allah kaf, Allah na sama. Aqidar tabi'ina kaf, Allah na sama. Aqidar atba'ut tabi'ina kaf, cikin su akwai wato al'aimatul arba'a, duk aqidar su Allah na sama. Dukansu. In ka ce Allah bai sama, ka saba ma aqida duk waɗannan. Wasu ka ce, oh, yanzu kam mun gama da ƴan Shi'a, sauran ƴan Allah na sama. To in za ka ya ko ƴan Allah na sama, fara da manzon Allah. Shi babban malamin mu na Allah na sama. Hadisai ba su kyarguwa waɗanda annabi ya bayanin Allah na sama. Ayoyin Qur'ani ba su kyarguwa waɗanda Allah ya bayani yana sama. Don haka ka fara da manzon Allah, ka gama da Abubakar Siddiq, ka gama da Umar, ka gama da Usman bin Affan, ka gama da Ali bin Abi Talib, ka gama da su Abdullahi bin Abbas, ka gama su Abdullahi bin Umar, ka gama da su Abu Huraira, ka gama da su Abu Sa'id al-Khudri, duk ka gama da su kamin ka kawo gare mu, wallahi mun san an daddake ka. Ko kawa ba ka yi gare mu. Dan hada da yan Allah na sama, wanda tururuwa ta hika ilimi, mallamin banza, tururuwa ta hika sanin Allah, mai ƙaryar da'awan mallanci. Annabi Suleiman ya hita wurin roƙon ruwa tare da jama'a, sai ga tururuwa ta yi rairan tana cewa Allah, mu halittu ne daga cikin halittunka, bayi daga cikin bayinka, ba mu wadatuwa daga shayarwarka, ka sha da mu ruwa. Annabi Suleiman ya ce ku koma, an shayar da ku da addu'a wasu. Wa tururuwa ta ɗaga ma ƙawawanta sama tana roƙo? Allah. Kaga tururuwa ta yi mallan sanin Allah. Littafai ɗaya tara kigan kigan, amma bai san Allah ba, don bai san inda Allah yake ba. Kuma magana imani da Allah babu, don bai imani da sifofin Allah ba. Sai ko ka yi imani da samuwar Allah, da rububiyar Allah, da uluhiyar Allah, da sunayen Allah, da sifofi ne, sannan ka yi imani da Allah. Saboda haka wajibi ne imani da cewa Allah na sama. Sai Imam Malik ya ce wasu alu anhu bid'a, kuma tambayar yadda istiwa'in Allah yake a sama bid'a ce. Kusa abin da yasa ya zan bid'a? Ayoyin Qur'ani da Allah ya saukar ga wa ya saukar ma? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah aka saukar mai, wa ya fara karɓar su ga bakin manzon Allah? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sun san ma'anar ko ban sani ba? Wa ya fi su sanin ma'anar? To kaga su sahabbai ba su tambaye ka yaya Allah ya daidaito ba, don su ba takwallai ne ba irin ka, kai takwali, kai dabirtacce. Sahabban annabi da adda basira, waɗanda sun karɓa daga bakin manzon Allah ɗan ya shar, ba su tambayi yaya daidaito Allah take a sama ba, amma kai ka dawo kana tambaya. Don haka Imam Malik ya ce wasu alu an bid'a, tambayar bid'a ta, don sahabbai ba su yi ba, tabi'i da ba su yi ba, atba'u tabi'i da ba su yi ba. In ka zo kai dan bid'a ne. Kuma irin wannan akwai ta hadisin cewa Allah yana sauka kowane dare, a ƙarshen dare in sulusun dare ya rage, Allah zai sauko zuwa ga saman duniya, yana tambaya ina mai roƙona in biya mishi buƙata ta, ina mai kira in karɓa mai, ina mai roƙon gafara in gafarta mai. Kullum sai Allah ya ga.
Yanzu kusan abin da 'yan bidiya ka cewa, jahilai ɗibgagu suna nan suna cewa wai to sulusun dare an ka ce shin nanan Najeriya koko na Makka koko na Amerika koko na China? Wai tun da sulusun dare sadda yake yi nan Najeriya ba son da yake yi Amerika ko China ko kuma Ingila ba. To wani sulusun dare aka to kai takwali manzon Allah da ya faɗi cikin masu basira sahabban shi ba su ce mai sulusun dare na Madina aka zai manzon Allah ba, bai su ce haka nan ba. Kai da attakwali da bai tace kai tambaya. Su suna da hankali, suna da ilimi, sun bar abin haka nan. Kai ko don daƙiƙanci, don dabbanci, don takwalci da jahilci, wai kai tambaya za ka yi wani sulusin dare ne, shin na Makka ne ko na Najeriya ko na Ingila ko na Amerika ko na China? Tambayar da duk sahaba annabi su yi ita ce kake don kana dan bidiya. Dan bidiya kake kuma jahili kake. Ai ilimin da Allah ya ba suwa ga talikai duk ɗan kaɗan ne. Ba ku da komi na ilimi ba kaɗan ne ba, ɗan kaɗan ne aka baku. Kuma cikin abin da aka baku babu sanin wannan, ka bar ta haka nan kawai. Sai Imam Malik ya ce ma araka illa rajul su'in, ni ban ganin ka ba face rajul su'in. Kaga a jingina rajul ga su'i, wato mubalaga ne. Kai ka kai tukuru, ka kai koli ga zama mutumin banza. Haka Imam Malik ya ce kai mutumin banza ne, kuma ka kai koli ga zama mutumin banza. Ma araka illa rajul su'in fa amara bi ikhraji. Nan Imam Malik ya yi umarni a fitar da shi, a kore shi masallacin. Duk mai gurɓatatta aƙida ba a bari ne cikin mutanen ƙwarai, lalata musu aƙida ke. Kun ga wagga tambaya duk ba su yi tunanin wagga tambaya ba, amma yanzu yana iya jefa ma wani waswasi game da wannan tambaya da yayi. Don haka Imam Malik ya ce a fitar da shi, an ka fitar da shi don ya bata mutane aƙida. To ce wanda Allah ya yi wato min naris samumi, kamar cewa mutum ya ce rajul su'in, mutumin mugun abu, wato mutum mai mugun abu. Naru samumi, wuta mai tsananin zayi, sai aka ce naru samumi, an ka jingina ta ga asamo, kamar da aka jingina mutum da ba na ƙwarai bisa ga su. Qala hu fi ghayatul amani, ya faɗi wannan a cikin ghayatul amani. Wa qala Sayuti, Imamu Suyuti ya ce da takamila, ga takamila din shi da ya cika tafsirin na al-Muhalla da ya cika ya kammala shi. To cikin kun san ya fara, malamin shi ya fara tafsiri, ya yi rabi sai Allah ya karɓi rayuwa dai, sai ya ci gaba da tafsirin baki inda ya tsaya, kuma ya zama bisa ga tsarin da malamin shi yake gudanarwa, haka ya gudanar da tafsirin har ya kammala shi. Shi sa aka ce mai takamila. Hiya narun la dukhana la, ya ce ai narus samumi wata wuta ce da ba ta da hayaki. Kun ga kenan tatatta wuta ko min marijin min nari, tatatta wuta ba hayaki, la dukhana la, tanfuzu fil masami, tana zarcewa cikin kafahen gashi na mutum. Wa fil lubabi, cikin lubabu tawi, ya ce ya'ani min rihin haratin, malam ya ce yana nuhi daga iska mai tsananin zahi, tadkhulu masamal insani, tana shiga cikin kafayen gashin mutum, min ludufiha, saboda laushinta, wa quwwati hararatiha, da ƙarfin zahinta, fataqatuluhu, sai ta kashe mutum. Ila an ƙala, yayi ta magana har ya kai ga cewa kana iblisu nau'an min al mala'ika, Iblisu ya kasance wani nau'i na mala'iku, yusamma aljan, ana ambato ne aljan. Wannan nau'i na mala'iku ana ce mai aljan. Khuliqu min nari samumi, an halice su daga wannan wuta da ake ce nari samum. Wa khuliqatil jinnu, su ko sauran aljannu an halicce su min marijin min narin, daga tatattan wutar da ba ta da yaƙi. Wa khuliqatil mala'ika, an halicci su ko mala'iku min nuri, daga annuri. Annuri. Wa masaqul aya, magargadan wannan aya, abin da yasa aka gargado wannan aya, an gargado ta ne liddilalati ala kamali qudratillahi, don ta nuna kamala ikon Allah, wa bayani bada'i khalqi saqalaini, da bayanin farkon halittar mutane da aljannu.
Ga abin da an ka halicci mutum da shi, min tinin lazim. Ga abin da an ka halicci aljannu da shi, shine wuta. Tambihan alal muqaddamati, don ayi tambihi wato akan wata muqaddama wadda take tahe shi, ita ce ta tashin alkiyama. Asaniya, ta biyu, allati yatawaqqafu alaiha imkanul hashari, wadda yake yiwuwar tashi tana tsayuwa akan da wannan muqaddaman ne yaka yiwa cewa tashi zai yi a tadda mutane a tara su. Wa hiya qabulul mawadi, karɓar wato mawadi lil jami'i, lil jam'i, ga tarawa kenan. Wannan jikin na mutum da waɗannan jikunkunan na aljannu suna karɓa a haɗa su bayan ƙasa ta canye su, a haɗa su. Min wa hiya qabulul mawadi lil jam'i, karɓar wato mawad, ma'ana jikunkunan mutane da jikunkunan aljannu suna karɓa a tara su daga cikin ƙasa, a fito da su, a haɗa su. Wal ihya'i, kuma su karɓi rayuwa, su karɓi rayuwa. Sannan a yi magana da su, don in jiki bai haɗu ba, rayuwa ta shiga, kaga babu magana tasowa. To sai mawadu suna karɓar ainihin haɗuwa, kuma suna karɓar rayuwa, sannan a yi magana tayarwa. Fa ghayatul ajsadi, mala ya ce abin da a ƙone ga jikunkuna su, an ta'uda turaba, ta kuma turɗa. Shi a gaya ga jikunkuna, ƙarshen al'amarin su kenan, su koma turɓaya. Kama kana, kamar yadda ta zama halatal bada'i can harko, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa zakara iz qala rabbuka wa iz qala rabbuka, nan za mu tsaya ko? To.